Ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
Su ne manzon ya ce ƙauna ta su ce imani.
Sahabbai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau insha Allah ta'ala za mu yi a taƙaice tarihin sahabi da ake kira Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi sahabi ne wanda yake jarumi, jajirtacce, Allah ya kare da gare shi. A haifafan garin a Makka ne, kuma a wato ainihin ya musulunta da shi da mahaifinsa tun a karan fari, da haka shi ma ya musulunta da wuri. Kuma a wato ainihin ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Da haka da ya koma Madina ya ci gaba da wato ainihin taimakawa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yana daga abin da malaman tarihi ya suke faɗa game da tarihinsa wanda ya ce jan hankalin masu tarihi shine Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi sahabi ne ƙaƙƙarfa. Har ma yana daga aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora masa shine akwai a Makka waɗanda musulmai ne amma suna cikin rauni, ba za su iya yin hijira su koma Madina ba. Wani ko dai saboda rashin lafiya, wani ko saboda shekaru ya tsufa, ko wani abu makamancin wannan. Wannan ta sa manzo Allah ya bashi dama ya dinga zuwa Makka, ya sa tun da shi yana da ƙarfi, sai ya samu wanda yake mai rauni ko bayi da lafiya ko kuma ya tsufa ko wani abu makamancin wannan, sai ya goyo shi a gadon bayansa tun daga Makka har Madina. Haka zai goya mutum ya taho da shi. In ana tafiya, in ya gaji ya tsaya ya huta, haka in ya huta kuma ya ɗauke shi ya tafi. Da haka da haka sai ya kawo mutum Madina. Wanda wannan kaga ba ƙaramin aiki ba ne, domin daga Makka zuwa Madina ba aƙalla wajen kilomita 400 da wani abu, amma a haka ake goyo mutum a kawo shi. Kai, wato sahabbai malam sun yi aiki ba kaɗan ba ƙwarai da gaske, kowa da irin gudunmawar da ya ba ta addinin Musulunci. To wannan shine yadda ya dinga yi, yana ɗauko mutane daga Makka yana kai su Madina. To har ma wata rana ya zo Makka don ya ɗauki wani mai cikin raunana ya tafi da shi da daddare fa, amma sai akwai wata mace wadda sun yi ma'amala da ita a kafin ya musulunta a zamanin jahiliya. Wata mace ce wadda take karuwa. To shine yadda ta ga inuwarsa, ta gani da farin wata, amma ta gane shi. Don yana nuna irin yadda suka shaƙu. Tana ganinsa ta ce, "Marthad," ta ce, "ina ka tafi? Ina ta neman ka." Ta ce, "To aiko yau a ɗaki na za ka kwana." Sai ya ce, "A yanzu na shiga addinin Musulunci, kuma addinin Musulunci ya hana irin wannan mu'amala da muka yi a baya." Ta ce aiko ita ta bau, lalle sai ya bi ta sun je ɗaki sun kwana. To da ta ga cewa ba zai yadda ba, ya yi tayi tayi ya ƙi yadda, sai ta yi kururuwa, matasa, tana da matasa maza, suka fito lalle su zo su kama shi da ƙarfin tsiya, sai an kai shi ɗaki ta kwana da shi. Shi kuma Marsad, matasan da suka zo ya wato suna kokawa za su kama shi, ya samu ya kucce ya fita da gudu. Suka bi shi ya tsere musu. Bayan da ba su yi ba don su ga cewa sun kama shi, amma ba su iya samun damar kama shi ba. Wanda wannan shi ma wani abu ne da ake jinjinawa wannan bawan Allah, domin a ce mace za ka yi lalata da ita tana neman ka, amma kai saboda tsoron Allah ka gudu ka ƙwace ka tsira. Ta wannan ko ba shakka yana nuna maka tsoron Allahnsa. Shi yasa da ya gudu sai ya koma Madina. Da ya je Madina Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yake ce, ya Rasulullah, akwai wata mace wadda muka yi mu'amala kafin mu musulunta, sunanta Anak. To shine da na je, kaji kaji abin da ya faru a Makka, ta yi yunƙurin lalle sai mun je mun yi lalata, ni kuma naƙi. To amma naƙi ne ba wai dan bana son ta ba, amma sai dan saboda addinin Musulunci ya hana. To shine nake so, ya Rasulullahi, ko za ka bani izini da sai in aure ta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a tunda dai karuwa ce ba tuba ta ba, ba za ka aure ta ba. Har ma sai Allah ya saukar da aya akan wannan cikin Suratul Nur. Allah ya ce, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Wato Allah ya ce shi wanda yake mazinaci to baya aura sai wacce take mazinaciya ko ma mushrika. Ita ma mace mazinaciya to ba ta aure sai mazinaci dan uwanta ko ma wanda yake mushriki. Dan haka Allah ya haramta wannan akan waɗanda suke mummuni. Ma'ana wannan ayar shine, idan mace tana karuwanci, to ko da tana son a aure ta, to dole ba za ta a wato ba za a aure ta ba sai ta yi abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ta tuba tsakaninta da Allah, ta daina wannan karuwanci, tuba da sharɗanta da sharɗan tuba. To sannan na biyu kuma sai ta yi istibra'i, ma'ana sai ta yi jini ɗaya wanda zai tabbatar da cewa babu ciki a tare da ita. To sannan ne ma idan ana so a aure ta za a aure ta. Kenan rashin waɗancan abubuwa guda biyu shi yasa Ubangiji Ta'ala ya hana Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi ya aure ita wannan mata. Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi ya samu halartar yaƙin Badar, sannan kuma ya je yaƙin Uhud. Kaga duk sahabin da ya je yaƙin Badar to dan aljanna ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wa ma yudrika la Allah ittala ala ahli Badar wa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad kafartu lakum. Eh, Allah ya ce wa ya sanar da kai Allah ya leƙa zukatan wanda suka je yaƙin Badar, ya ce duk abin da suka ga dama su yi, Ubangiji ta ya riga ya gafarta musu. Sannan ya je Uhudu, sannan a shekara ta huɗu ne a Marthad ibn Abi Marthad aka je wani yaƙi da aka kira yaƙin Arraji. To a nan ne aka kashe shi, ya samu shahada. Allah ya ƙara yadda ga Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.